أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Litinin, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 4 ga watan 4, miladiya ta 2022. Majalisinmu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Za mu tashi wa minan nasi, aya ta gaba kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billah, akwai wanda suke cewa sun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma sannan sun imani da ranar lahira. Sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. Duk da cewa wanda suka yi sun imani da Allah, sun yi imani ranar lahira, sai Allah ya ce ba mu'minai ba ne. Wannan ayar daga kanta ita ce aya ta 8. Mun yi aya ta 6 shekaran jiya, zai mai aya ta 7. Wannan aya ta 8 har zuwa aya ta 20, ayoyi guda 13 ne a jere. Ubangiji ya ɗauko magana ne akan munafukai zunzurutu. Ayoyi biyar farkon Suratul Baqara sun yi magana akan muminai zalla. Ayoyi biyu sun yi magana akan kafirai zalla. Wannan ayoyi guda 13 kuma a jere, daga aya ta 8 zuwa aya ta 20, za su karantar da mu bayani ne akan munafukai da kuma fallasa asirinsu da Ubangiji zai yi da sifofinsu da kuma yadda idan ka gansu a kowane lokaci za ka iya gane su. Sannan wani abu da ya kamata dukkan musulmi ya sani shine, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka, gaba ɗaya da manzo Allah ya zo da saƙon shi na annabta, dukkan mutanen garin Makka sun rabu ɓangare biyu ne. Imma ɓangaren mu'mini da suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, imma ɓangaren kafirai wadda suke tare da su Abu Sufyan, su Abu Jahal, su Abu Lahab, tawagan masu bautan gumaka. A shekaran jiya da nake karatu na baki na ya kwaci, ina son ce babban manzon Allah Abu Lahab, sai nace Abu Jahal. Eh, kwacewan baki ne. Dan haka a garin Makka, lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka, kadai mutane ɓangare biyu ne. Gefe guda manzon Allah da muminai, sai kuma gefe guda kafirai gaba ɗaya masu bautan gumaka. Wannan shine tawagan mutane ɓangare guda biyu lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina, to sai aka samu ƙarin wasu tawaga kuma ta uku. Ya zama akwai muminai da mun sallallahu alaihi wasallam ya hijira da su daga garin Makka ya zo Madina, da kuma muminan da suka musulunta a garin Madina, haka ɓangare na muminai kenan. Akwai kuma kafirai wadda suke bautan gumaka a cikin garin Madina su ma. Kaga irin ɓangaren da ake da su a garin Makka. To sai kuma aka samu ƙarin wasu tawagan mutane, su ne munafukai, wadda su kuma ba su shiga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai 100% ba, kuma ba su shiga cikin kafirai 100% ba. Allah ya sa muna ganewa. Sun bayyana musulunci a zahiri a fili, amma sun ƙure kafirci a zuciyarsu. Idan suka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai, to suna tare da manzala da muminai. Kuma idan suka koma cikin tawagar arna yan uwansu, suna tare da arna yan uwansu kuma.
Sannan abin da ake cewa munafiki shi dukkan mutumin da ya bayyana musulunci a zahiri, ya furta kalmar shahada, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana komai, amma kuma a cikin zuciyarsa ya ƙudure kafirci. Bautar gunki ne a zuciyarsa, bautar wani Allah ne a zuciyarsa. Wannan shi ake cewa munafiki. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gama yaƙin Badar, suka ga alama manzo sallallahu alaihi wasallam yayi ƙarfi yanda ya ci nasara kan kafiran garin Makka, sai suka ga yanzu kamata yayi su daina kafircin da suke yi a zahiri. Tun daga shi Qurayshawan garin Makka an zo an hadda sallallahu alaihi wasallam a filin Badar, an gwabza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe manya-manyan su kusan mutum 70. Duk wani kafir da ke garin Madina sai ya shafa kan shi ruwa. Ya ga tunda manzo Allah ya ci nasara akan wancan tawagar, to idan manzo Allah ya biyo ta kansu ma level kawai zai da su, saboda sun fi su ƙarfi, sun fi su makami, sun fi su jajircewa, sun fi su komai. Amma gashi manzo Allah ya clearing din su up. To da haka suke ganin fa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta kansu, abin babu kyau. Wanda yasa sai suka tsorata, suka ce to yanzu abin da ya kamata mu yi shine, idan muka bar manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana hari, zai kashe mu, ya ƙwace dukiyar mu. Amma mu ba mu yadda da abin da manzo Allah yake kira a kai na abautawa Allah ba, mu yarda ba. Muna nan akan bautan gumakan mu. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce to mu zo mu bayyana mun musulunta a gaban manzon Allah. Idan muka bayyana mun musulunta, kaga manzon Allah ba zai yaƙe mu ba, abu na fari. Abu na biyu, ba za a karɓi jizya a hannun mu ba, dan mu ba arna ba ne. Abu na uku, idan annabi ya je yaƙi da kafirai samo ganima, za a raba da mu, saboda a ganin sa ai musu musulmai ne. Wannan dalilin yasa suka zo gaban manzo Allah suka musulunta, amma a cikin zuciyarsu kafirci ne. Mun gane su? Wannan su ne ɓangare na uku na kafirai. Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa su wayannan munafikan da muke magana a kansu, ya ce su ne wadda suka bayyana imani a zahiri, amma kuma a ciki sun ɓoye kafirci. To wanda suka ɓoye kafircin ɓangare biyu ne. Akwai wanda suka ɓoye kafircin bautan gumaka. Akwai wanda wannan suna da gumaka a garin Makka, wani na bauta gunki kaza, na bauta gunki kaza, sai ya zo gaban manzo Allah ya ce ya musulunta. A zahiri shi musulmi ne, amma kuma a zuciyarsa wannan gunkin yake bautawa. Mun ji wannan? Shi ma wannan munafiki ne. Sai kuma ɓangaren munafikai Yahudawa, su kuma a zahiri so sun ce sun musulunta da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma a cikin zuciyarsu ba su ƙudire Allah maɗaukin sarki ne abin bauta ba, sai suka ƙudire Uzairu ne Allah. Kaga su ma munafikai ne. In suka zo gaban manzon Allah cewa suke sun imani da Allah, sun imani da manzon Allah, amma kuma a zuciyarsu iya wanda suka ƙudire a matsayin Allahnsu shine Uzairu. Kaga su ma nan munafikai ne, saboda sun ƙudire Uzairu, sunna za a zahiri Allah suke bautawa. Ibn Ashur ya ce kuma idan muka kula da Allah ya ɗauko magana kai innal ladina kafaru sawa'un alaihim da katama Allahu ala qulubihim, ana gamawa sai aka ce minan nasi. Wannan adafi da Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, wawul adafi ce. Da aka an daura wannan jumlolin da za a ba mu labarin munafikai ne akan jumlolin baya da suke magana akan kafirai ne, dan a nuna maka cewa da kafiran da munafikan dukkan su kafirai ne. Shi yasa aka ɗauko magana aka ɗora maganan wani akan wani, kawai dukkan su ma'arna ne. Sannan wannan ayoyin da za mu karanta daga aya ta 8 zuwa aya ta 20 suna nuna maka irin dattin da munafiki yake da shi, da kuma makircin da munafiki yake da shi, da kuma mummunan ƙarshe da munafiki zai yi a rayuwarsa, da wautar hankali irin na munafiki, da kuma jahilcinsu. Idan ba haka ba, ya zaka ce Allah zaka ɓoye abu bayan shi ya halicce ka? Idan har manzon Allah baya ganin zuciyarka, Allah yana ganin zuciyarka. Wanda kina maka wautan munafiki. Da sun san idan Ubangiji ya kama su ga irin mummunan sakamakon da zai musu, ai bai kamata su ce sun kai kan zuwa ga Allah ya kama su musu mummunan sakamakon ba. Sannan ka riƙe wannan maganar, duk wani munafiki, da munafikin da ya kudure kafirci a zuciyarsa ya bayyana musulunci, da munafikin wanda Hausa muke ce shi munafiki, wanda za mu ji sifarsa, duk munafiki ya haɗa wannan sifar. Abu na fari shi duk munafiki maƙaryaci ne. Shi yasa manzo Allah ya ce iza haddasa kazaba, duk munafiki tashi magana ƙarya zai yi.
To wannan ƙaramin munafiki shi ma ka to shi ma babban munafiki da yake cewa yayi imani da Allah, amma a zuciyar shi ya ƙure wani Allah, ya ƙarya yayi. Sannan duk munafiki kuma matsoraci ne. In dai ba matsoraci ba, da ya fito ya yadda ya ƙudure kafirci a zuciyarsa ya ci gaba da bautan gunkin mu ne ga idan manzo Allah zai bar shi. Yanzu ɓoye kafircin ya bayyana musulunci ai tsorata ne ai. Dan manzo Allah kar ya yaƙe shi, kar ya ƙwace dukiyarsa ne, tsoro ne ai. Sannan kuma duk munafiki yana da makirci. Saboda ai ko a Hausa haka muke cewa kai ai da munafiki gwanda barawo, saboda makircinsa. Sannan kuma dukkan munafiki zaka samu yana ɓoye munanan ɗabi'u nashi. Duk munafiki zaka samu baya so a gane shi da sifata shi. Idan ƙarya ya tashi sai ce aradu na rantsi da girman Allah. Duk wai dan fa karkace masa maƙaryaci ne. Idan ka bashi amana ya ci, sai ya zo ya ta maka wasu bayanai wai dan karkace masa shi ba mai amana ba ne. Idan ya cuce ka sai ya ta maka wasu bayanai, sai ka ji kamar shi yafi kowa iya bayanai, wai duk dan karkace shi munafiki ne. Da aka yi sa munafiki zaka samu yana ɓoye sifofinsa marasa kyau. Sannan kuma duk munafiki ka kula zaka san yana da kwaɗayi. Yanzu wayannan munafikan da suka ɓoye kafirci a zuciyarsu suka bayyana musulunci ga Manzon sallallahu alaihi wasallam, ai kwaɗayin idan aka je yaƙi aka samo ganima a raba a ba su ne. Duk munafiki zaka san yana da kwaɗayi. Sannan kuma duk munafiki zaka san yana ɓata rayuwar shi ne a banza. Yanzu wayannan shekaru da suka yi suna wa Allah da manzo munafurci, a wannan shekarun me suka ribata idan banda asara? Asara ce zalla. Sannan kuma duk munafiki zaka samu yana zubar da ƙimarsa da darajar shi a idon mutane. Yanzu duk yadda Malam Inuwa Alaramma yake da daraja da ƙima a idon mu, ran da aka zo aka kama shi yayi munafurci, aka tsare shi a masallacin, aka tabbatar da yayi munafurci, sai a ce ka dube shi kuma hakan mahafizin Qur'ani. Daga ranar sai kake ganin shi fanko, duk da hadda ƙwaya da ke kansa yake zuciyarsa. To shi munafiki a koda yaushe zaka samu yana zubar da mutuncinsa a idon mutane. Shi sa kar ka yadda ka zama munafiki. Sannan kuma yana jawo adawa ga duk wanda suke tare da shi. Duk wanda ya munafurce ka so ɗaya zaka ji baka ƙaunarsa. Wannan munafurcin yasa baka son shi a rayuwarka. Duk kima da daraja da martaba da mutum yake da shi ya zama munafiki, wannan kima da daraja da martaba zubewa take yi. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa, juzi na fari, shafi na 76, yake cewa wannan munafikan da Allah yake ba mu labarin su, Allah yana magana akan kabilun Larabawa guda biyu da suke cikin ƙwaryar garin Madina. Su ne kabilan Aus da kabilan Khazraj. Wannan su ne Larabawan da manzo Allah ya tar a cikin ƙwaryar garin Madina. Da haka duk wayannan ayoyin da su ake. Sannan idan suka zo gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, za su ce wa manzon Allah ƙara cewa sun imani. Haka za su kalli manzon Allah da bakin su suke ce wa manzon Allah sun imani. Sun manta fa da Allah da ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin su, yana kallon su, kuma ya sani ƙarya suke, amma suna yaudarar manzon Allah a baki. Munafiqun aya ta fari.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce ya Muhammad, idza ja'aka almunafiqun, idan munafiqai cikin kabilan Aus da Khazraj suka zo maka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, sai su ce mu mun shaida, mun amince, mun yadda cewa kai annabin Allah ne. Haka za su gaya manzon Allah, ga su da zaƙin baki. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ai ba sai sun faɗa ba, Allah da ya turo ka ya san kai annabinsa ne, kai dan aikensa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya ce amma hakan fa ya Muhammad ka sani wayannan mutanen Allah yana ba da shaida cewa ƙarya suke, a baki suke faɗa, a zuciyarsu kafirci ne. A cikin littafin Taysir Karimur Rahman fi tafsir Kalamul Mannan na Sheikh Nasir Sa'di, shafi na 36, yake cewa ba ma mutum sai ya ɓoye kafirci ya bayyana musulunci yake zama munafiki ba. Kai duk wanda ya ɓoye maka sharri a zuciyarsa, a zahiri ya bayyana maka alkhairi, to wannan munafikin ka ne. Ka riƙe wannan dan uwa kawai. Duk wanda ya zo maka da fuska biyu, a cikin zuciyarsa munafurta ka yake yi, amma idan ya zo fuskar ka yana haba haba da kai, to wannan kai a wajenka munafikin ka ne, ka yi hankali da shi.
Dan dama yake nema ya cutar da kai. Muna da munafurci kala biyu. Akwai munafurci na aiki, wanda wannan baya fitar da mutum daga musulunci, sai dai zunubi ne mai girma, laifi ne babba a wajen Allah. Amma wannan munafurcin bai kai har ya fitar da mutum a cikin musulunci. Shi ce annifaqul amali, munafurci na aiki, wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiqi thalasin, alamar munafiki alama ne guda uku. Idza haddasa kazaba, annabi in ya tashi zai ma magana, to professor ne a ƙarya, zai zura ma ƙarya. Wai zawa da akhlafa, in ya maka alƙawari sai ya saba. Wai za tumina khana, idan ka bashi amana zai ci. A wata riwaya manzo Allah ya ce za khasama fajara, in kuka tashi hayaniya da shi to zai maka ba sani ba sabo. Zaka ji cewa wallahi ko sama za ta faɗi, idan na haƙura kamar na yi zina da uwata, kuma can sai ya zo ya haƙura. Iza khasama fajara, in aka tashi husuma to sai yayi wawanci, sai yayi fajirci. To wannan mutumin ba kafiri ba ne, wannan munafurcin nashi bai fitar da shi a cikin musulunci ba, sai dai yana aikata babban laifi. To akwai kuma munafurci na aqida, wanda shi muke magana akai, shine wanda mutum yake ɓoye a bautan wani Allah a cikin zuciyarsa, amma a zahiri ya bayyana cewa Allah yake bautawa. Wannan abin ba a samu a lokacin da manzo Allah ya zo garin Madina farko, ba ma munafikai fa a karan farkon, kawai daga musulmai sai kafirai ne su ma. Da aka je Badar aka gwabza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nasara, Allah ya daura musulmai akan kafirai. Sai kafiran garin Makka, sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, suka tsaya suka yi meeting, suka ce kun ga wannan mutumin ƙarfi yake yi, idan muka ƙyale shi haka zai dinga yin ƙarfi, wata rana zai zo ya gama da mu, ya kashe mu, ya ƙwace dukiyoyin mu. Da haka me kusa me ya kamata mu yi? Suka ce a'a, abin da ya kamata shine mu je mu ce masa mu ma mun musulunta, mun shiga addinin sa, dan kar ya yaƙe mu, dan kar ya ƙwace dukiyar mu. Kawai dan wannan za mu je musulunta. A lokacin aka fara samun munafikai. Allah ya sa mun gane. Sannan Allah madaukin sarki da kanshi ya ba mu wasu daga cikin sifofin munafikai saboda haɗarin su. Ka sa hankali ka kula, dan uwa. Allah ya ba mu wasu daga cikin sifofin munafikai, ka sa hankali ka kula. Haɗari ne da su iya haɗari. Haɗarin munafiki ya fi haɗarin kafiri tare da kai. Za ka yi zama da kafiri bai maka cutar wadda munafiki zai ma idan ya zauna da kai ba. Misali, a cikin surat Tauba aya ta 64, ya hadaral munafiquna.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم.
Qul istahzi'u.
قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Wannan a cikin surat Tauba aya ta 64, aya ta 64, Ubangiji da kanshi ya baka misali. Allah ya ce ya hadarul munafiquna, munafiqai suna tsorace, a tsorace kullum suke. Za ga kullum a tsarke suke a garin Madina. Sun dan fake a nan, sun dan shiga lungun can, sun dan fake a nan, sun dan rakabe a can. Haka Allah ya ce ya hazaru, suna tsorace, an tunazzala alaihim suratan, suna gudun kada Allah ya saukar da wata sura dungurungum, wadda wannan surar tunabbi'uhum bima fi qulubihim, wadda wannan surar za ta dinga labarta wa manzon Allah abin da yake cikin zukatansu, ta dinga labarta musu abin da yake cikin zukatansu. Allah ya ce to ku sani wannan abin da kawai na faɗa, in ji Allah, na cewa a cikin zuciyarku akwai abin da bayi da kyau game da manzon Allah. Kun san dai yanzu Allah ya sani kenan ko? Amma kuke wa Allah izgili, kuke wa manzon Allah izgili, sai ku zo gaban manzon Allah ku ce a nashhadu innaka la rasulullah, ai mun shaida kai manzon Allah ne. Kuma Allah fa ya sani a zuciyarsu ba su yadda manzon Allah manzon Allah ba ne. Yanzu ne ba izgili ba ne? Shi yasa Allah ya ce qul istahzi'u, Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad, ku ta yin izgilin naku, inna Allaha mukhrijum ma tahzarun. Watan wata rana Allah zai fitar da abin da kuke jin tsoro wanda kuka ɓoye a cikin zukatanku, Allah zai fitar ya muku bayani, ku san Allah ya sani, manzon Allah ya sani, mutane su sani. Shi yasa kake ganin sai daga wannan karan sai suka fara kuma sai suka jikin su ya daurawa, suka fara cewa tufa alama fa abin fa zai fashe, za ta fashe, za ta fashe. Gaba ɗaya suka ƙara tsorata akan tsoron da suke ji. Imam Sabuni a cikin Safwatut Tafasir a juz'in sa na fari shafi na 35, Allah sai ya ce wa mahum bi mu'minin. Kaga Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane kabilan Aus da Khazraj munafikai suna cewa mun imani da Allah, mun imani da ranar lahira. Sai Allah ya ce wa mahum bi mu'minin. Allah ya ce amma fa ka sani ba mu'minai ba ne. Abin da ake nufi shine ba mu'minai ba ne na hakika.
A zahiri mu haka za mu na ganin su kamar mu'mini ai, za a yi sallah da su, za a yi azumi da su, za a je aikin haji, za su ba da zakka. Kaga mu a zahiri za mu ce a ai mu'mini ne ko? Sai Allah ya ce to wa ma hum bi mu'minin. Abinda Allah yake shine ba mu'mini ba ne na haƙiƙa. Saboda me yasa? Suna faɗin imani a bakin su, amma kuma abin da suka kudire a zuciyarsu ba abin da suke faɗa a bakin su ba ne. Zaka samu suna cewa sun imani a baki, amma a cikin zuciyarsu ba wannan ba ne. Kuma duk magana da suke faɗa to ba gaskiya bace. Yaudara ce kawai suke wa Allah, suke wa manzon Allah, suke wa muminai, dan kawai a ɗauka cewa su ma musulmai na ƙwarai. Wannan shine kawai. Shi yasa Allah ya ce wa mahum bi mu'minin. Abinda Allah yake nufi shine sahabbai za su ga abin yayi wani iri. Allah ya nufi a ba wai mu'mini bai na haƙiƙa irin ku, amma ku za ku na ganin kamar mu'mini ne, to amma ba mu'mini ba ne. Bari ba mu misali. Akwai mutumin da za ka ga saboda zama a cikin musulmai, Kristan ne, amma saboda zama a cikin musulmai sai ka samu ya ɗauki ɗabi'un musulmai, rantsuwar musulmai, magana ta musulmai, insha Allahu, in Allah ya yarda, wallahi na rantse da Qur'ani. Idan kuna magana sai ka yi tsammanin musulmi ne, amma yanzu wannan alamar da ta bayyana a gare shi ne yayi kama da musulmai, ya maida shi musulmi? To shine. Shi yasa Allah ya ce ba mu ne ba ne a haƙiƙa, kafirai ne har yanzu. Imam Baidawi a cikin tafsirinsa juzi na fari shafi na 11 yake cewa a halittun Allah maɗaukin sarki a bayan kafirai babu mutane mafiya datti, mafiya baƙar zuciya a cikin kafirai. A cikin kafirai babu mafiya baƙar zuciya wadda Allah baya son su, Allah baya ƙaunar su irin munafikai. Allah baya son su, Allah baya ƙaunar su kawai. Me yasa? Saboda sun ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu. Bayan sun ɓoye kafircin to su haƙura mana. Mun gane? Da suka ɓoye kafircin da sai su bari, amma sai suka cakuɗa kafircin kuma da ha'intar Allah da manzo. Bayan nan da kuma izgili ma Allah da manzo. Kaga ga kafirci, ga ha'inci, ga yaudara, ga izgili ma Allah da manzon Allah. Ai kafiri kawai kafircin sa yake yi. Shi babu ruwansa da wani izgili, babu ruwansa da wani yaudara, ba wani ha'inci, shi kawai kafirci sa yake a fili ko? To amma su bayan kafirci sun ƙara ne sifofin da kafiri ma bai da shi. Shi yasa Ubangiji tashi magana a kansu, sai Allah ya nuna maka wannan ɗabi'un nasu. Wannan ɗabi'un nasu na bayan kafirci sun yaudari Allah, sun yaudari manzon Allah, sun yaudari muminai, sun yi izgili, sun yi ha'inci. Allah ya ce to inda zan ƙona su, inda zan saka su a cikin wuta, yafi inda zan sa arna da suka ɗauki fuska ɗaya. Misali kamar a cikin suratul Nisa aya ta 145.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Innal munafiqina fi darkil asfali.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Nan saboda Ubangiji yana maka abin da suka yi fa yayi yawa, sai Allah ya ce innal munafiqina, Allah ya ce lalle munafikai fi darkil asfali minan nar, suna cikin ƙarƙashin ƙarƙashin ramin wuta. Su wutar su ma tana ƙasa da wutar kafirai. Idan kafiri yana bene na ɗaya a cikin jahannama, to su munafikai suna bene na ƙasa na 100, na 200, na 300, saboda ɓarnar su ta fita arna. Shi yasa Allah ya ce walan tajida lahum nasira. Allah ya ce ko ba za ka taɓa sama musu wanda zai taimake su ya fitar da su a cikin wannan wutar ba. Waye isa? Babu. Sannan shi munafiki ya zama ƙadangaren bakin tulu ne. A jefe shi a fasa tulu, a bar shi ya ɓata ruwa. Shi ya zama ɗan tsakiya. Shi bai shiga cikin musulunci duka ba saboda a zuciyar shi kafirci ne, a zahirinsa musulunci. Kuma shi bai dawo ya zama arne duka ba saboda a zahirin shi musulunci, a zuciyar shi arnanci. Shi yasa Ubangiji a cikin suratul Nisa aya ta 143.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل تجد له سبيلا.
Kaga sai Allah ya ce muzabzabina, su masu kai kawo ne. Fuska biyu. Suna tare da muminai da rana, suna tare da arna da daddare. Suna nan suna can. Baina zalika, tsakanin muminai da kafirai, Allah ya ce a nan suke kai kawo. La ilaha ula'i, su ba su zama musulmai duka ba, wa la ilaha ula'i, su ba su zama arna duka ba. Allah ya ce wa man yudlilillah, to wai duk wanda Ubangiji ya batar da shi, falan tajida lahu sabila, ai baka isa ka saman masa hanyar da zai samu tsira ba, kuma dan Allah ya riga ya batar da shi. A Shanqiti a cikin Adwaul Bayan fi Idahil Qur'an, juzi na fari shafi na 40, yake cewa a wannan ayoyin da muke karanta, aya ta 8 da ke cikin Suratul Baqara, Ubangiji ya ɗauko mana bayani akan sifofin munafukai, amma Allah madauki sarki bai gaya mana a ina location ɗin munafukan suke ba. Eh, inda suke zama a ina ne, Allah bai gaya mana ba. Amma mu je cikin Suratul Tauba aya ta 101, wa mimman haulakum.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب غليظ.
Jayyid. Summa yuradduna
ثم يردون إلى عذاب غليظ.
Allah madaukin sarki ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. Ya Muhammad, ga bari mu gaya maka location ɗin da munafikan ma suke. A kewayen garin Madina, baya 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 baya, al'awali baya, ƙauyuka, Allah ya ce duk munafikai ne. Kaji ɗaya? Annabi ya ce na ji. Sai Allah ya ce wa min ahalil Madina. Ai ba can matsala ta tsaya ba, a cikin ƙwaryar garin Madina ma makwabtanka akwai munafikan. Kaga masifa? Za rana zafi, inuwa ƙuna. Allah ya ce maradu alan nifaq, sun doge akan munafurci. La ta'lamuhum, Allah ya ce kai baka san su ba. Nahnu na'lamuhum, Allah ya ce amma mu mun san su. Kwantar da hankalinka, sanu'adhibuhum marratayn.
سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah madaukin sarki ya ce za mu musu azaba su biyu a duniya, mu azabtar da su, kuma sannan a lahira mu sa su cikin azaba mai raɗin gaske. Wani zai iya yin tunani ya ce to a'a, to wayannan munafukan da suka damu annabi, suka ma takura wa manzon Allah sama da takura wanda kafirai suka masa, to me yasa manzon Allah duk ba zai kashe su a huta ba? Ka zaka wani tunani ai, a ga manzon Allah ya kashe arna, to a kashe su mana a huta tunda illar su ta fita arna. A cikin littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi al-Maliki, juzi na farko shafi na 20, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki kashe su ne saboda wani abin da manzon Allah ya faɗa da kansa. Aka ce manzon Allah kashe su mana, Annabi ya ce a'a, ba zan kashe su ba, dan idan na kashe su za a zo a wayi gari mutane suna cewa Muhammadu na kashe sahabbansa. To ai suna cikin sahabbai, da su za a sha shayi, da su za a ci abinci, da su za a yi sallah, an yi sallah an kamo wannan an kashe shi, an yi sallan azhar an kamo wayannan an kashe, waye zai ƙara shiga musulunci? Sai a zo ana cewa Muhammadu na kashe sahabbansa. Annabi ce shi yasa na ƙyale su, amma Ubangiji zai yi maganin su. Wannan yasa kawai manzo Allah ya bar su. Kaga su zama kadangaren bakin tulu. Annabi na kallon su amma kuma ba yadda iya da su, dan idan ya kashe su za a hana wasu shiga musulunci, kuma kafirai su samu abin zagin manzon Allah. Kawai shi sa manzo Allah ya ƙyale su. Aya ta gaba.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Aya ta 9 kenan ko? Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna ganin suna yaudarar Allah. A ganin su suna ga kamar suna yaudarar Allah ne. Wallazina amanu, kuma suna ganin suna yaudaran masu imani. Wama yakda'una illa anfusahum, Allah ya ce amma babu wanda suke yaudara sai kawunan su. Wama yashurun, Allah ya ce ai dan ba su sani ba ne shi yasa suke yaudaran ma, suna ga shi yasa ma suke ganin kamar suna yaudaran Allah, kamar suna yaudaran mu'minai. Allah ya ce ba sani kan suke yaudara. A cikin littafin Al-Kashshaf na Zamakhshari, tafsirin sa, juzi na fari shafi na 66, da kuma Al-Muharrar Al-Wajiz na Ibn Atiyya, duka sun yi wata magana kan cewa to ta yaya za a ce sun yaudari Allah, sun ha'inci Allah, alhali kuma Allah ya san sirru? Ta yaya za su ha'inci Allah din? Yukhadi'una Allah, kaji suna ganin suna yaudaran Allah.
To ta yaya za su yaudari Allah? To sai malamai suka yi ba wannan magana na cewa suna yaudaran Allah din ko suna ga suna yaudaran Allah, suka mata fasara guda huɗu. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan Allah Ubangiji yana baka surar abin da suka aikata ne na ɓoye kafirci da bayyana musulunci, sai Allah ya ɗauki abin kamar yaudarar Allah suke, surar Allah ya baka. Ba wai kenan sun yaudar Allah ba, yanzu yana gaya maka surar abin da su suke yi ne. Allah ya sa mun gane. Wasu malamai suka ce a'a, Ubangiji a nan yana mana bayani akan abin da suka ƙudure ne a cikin zuciyarsu na ha'inci. Suna ganin a zuciyarsu su ma sun san ba su isa su ha'inci Allah ba, ba su isa su yaudari Allah ba, amma a haka sai suke ganin kamar suna yaudaran Allah ne. Muna ganewa? To sai Ubangiji yake ba mu labarin abin da yake cikin zuciyarsu, abin da suka ƙudure na ganin suna yaudaran Allah, sai Allah ya baka labari cewa suna yaudaran Allah. Shi yasa ba mu ce suna, sai muka ce suna ganin suna yaudaran Allah. Su ma haka suke gani a zuciyarsu, sai Allah ya baka labari suna ganin suna yaudaran Allah, alhali ba su isa su yaudari Allah ba. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi a nan suna yaudaran manzon Allah ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai san abin da yake cikin zuciyarsu ba ko? Suna yaudaran manzon Allah ne. Duk wanda ya yaudari manzon Allah ai ya yaudari Allah, saboda manzon Allah shine wakilin Allah da ke isar da saƙon Allah a doron ƙasa ko? To shi yasa da suka yaudari manzon Allah, saboda manzon Allah ya isar da saƙon Allah ne, sai Allah ya ce ai kaman sun yaudare ni tunda sun yaudari manzona. Mun gane Hausar? Sai Allah ya cire manzon Allah a ciki. Kawai sai Allah ya ce ah, misali mu je cikin suratul Fath aya ta 10, innal ladhina yubayi'unaka.
إن الذين يبايعونك تحت الشجرة.
Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Kun ga a nan kenan Allah sai ya ce innal ladhina yubayi'unaka, lalle ya Muhammad wanda suke maka cappa, suke maka mubaya'a haka, innama yubayi'una Allah, ai Allah suka wa mubaya'a, yadullahi fawqa aydihim, hannunka da ka daura a saman nan hannun kaman hannun Allah ne a saman. Kaga kenan duk wanda yawa manzon Allah mubaya'a kenan waye wa mubaya'a? Allah. Kenan wanda ya yaudari manzon Allah kenan waye yaudara? Allah. Shine ma'anar wannan ayar. Hakan nan cikin suratul Nisa aya ta 80.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Sai Allah ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda yawa manzon Allah da'a to Allah yawa da'a. Kenan wanda ya yaudari manzon Allah to Allah ya yaudara. Shine ma'anan in abin nan yukhadi'una Allah, sun yaudari manzon Allah to ai kamar sun yaudari Allah ne, saboda manzon Allah aikin Allah yake yi. Idan yanzu ka aiki mutum, sai na aiki Malam Inuwa, sai na ce je wajen tsohon soja ya ce injiniya bashi bayro, sai ya ce ba zai bashi bayro. Ai yanzu saƙo ni ya ƙi ba bayan, ai ba ma ne ba, dan shi dan aike ni. To shi sa idan ka ƙi karɓan saƙon manzon Allah, saƙon Allah ka ƙi karɓa. Allah ya sa muna ganewa. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai mu'mine suke yaudara ma, ba Allah suke yaudara ba, ba manzon Allah ba. Dan manzon Allah, hadisin Huzaifa da ke cikin Sahih Muslim, manzon Allah ya gaya Huzaifa munafikai gaba ɗaya. Kaga tunda Huzaifa, manzon Allah ya gaya Huzaifa munafikai, wani ma munafiki ne, wani ma munafiki ne, wani ma munafiki ne. Shi yasa Sayyidina Umar ya damu Huzaifa, ya ce Huzaifa, annabi ya kira sunana. Sai Abu Huzaifa sai ya ce kai Sayyidina Umar, annan sirri ne tsakanin da manzon Allah. Sai ake sahibu sirri Rasulullah. Can da Sayyidina Umar ya mai sai ya ce kaga baka ciki, amma kar ka sake, kar wani ya ƙara zuwa. To kaga in dai kenan manzon Allah ya san su, kenan manzon Allah ma ba su yaudare shi ba tunda ya san su. Shi yasa wasu malamai suka ce ba manzon Allah suka yaudara ba, amma sauran mu'mini Abubakarin, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Abu Huraira da ba su san su ba, kaga zai yi a ce su sun yaudare su ai, tunda gashi ana sallah, ana azumi, ana aiki, ana komai tare, sai suka ce mu'mini suka yaudara. To idan ka yaudari mu'mini ai ka yaudari Allah ai. Allah sai ya ce wa ma yakda'una illa anfusahum, Allah ya ce babu wanda suke yaudara face kawunan su. Me yasa Allah ya faɗi haka? Saboda illar yaudaran kansu za ta dawo. Shi yasa ake cewa duk wanda zai tona ramin mugunta ya tona gajere, dan zai iya shi zai faɗa. Yanzu wannan abin da suke gani kamar suna yaudaran Allah, kamar suna ha'intar Allah, to kansu abin yake dawowa, kuma cutar kansu za ta dawo. Sannan suna wa kansu abubuwa na ɓarna masu yawan gaske da wannan abin da suke wa Allah da manzansa, saboda suna lalata zuciyarsu, suna lalata alaƙa tsakaninsu da Allah, suna nesanta kansu da Allah, suna ta kansu da manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ga wani sirru. Duk inda munafiki ya ga musulmi, zaka samu bakin ciki yana damunsa. Duk inda munafiki ya ga manzon Allah, hankalin shi tashi yake. Duk inda munafiki ya ga wanda ya riƙe Allah da manzo, zaka samu zuciya tana tafasa. Shi munafiki baya so ya ga ka riƙe Allah da manzo. Idan abu mummuna ya same ka, farin ciki ma yake. Idan abu mai kyau kuma ya same ka, sai ya bakin ciki. Saboda kawai shi baya kaunan musulmi. Tare za ku yi sallah, tare za ku yi azumi, amma daga an samu alkhairi sai ya fara bakin ciki. Mu je sura Ali Imran aya ta 120. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله على إن الله بما يعملون محيط.
bima ya'maluna muhit. Kaga a nan sai Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan kyakkyawa ta same ku, to munafikai su yi bakin ciki. Me yasa musulmi zai samu kaza? Me yasa annabi zai nasara? Me yasa, me yasa? Sai su dinga jin haushi. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan aka je yaƙi kuma sai aka yi nasara akan sahabbai kamar a Uhudu, yafrahu biya, suna farin ciki, suna murna, ci kai an yi nasara akan su, pap a tafa, ai baka sani ba, ai an kashe kaza, ana ta farin ciki. Allah sai ce kada ku damu ya Muhammad, wa in tasbiru, idan za ku yi haƙuri da farin cikin da suke yi, wa tattaqu, ku ci gaba da kiyaye dokokin Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, makircin su ba zai cutar da ku komai ba, inna Allah bima ya'maluna muhit, duk abin da suke Allah ya riga ya kiwaye shi gaba ɗaya. Ba za su fita wa Allah ba yi, da haka mai guduwa ya gudu, ba zai guduwa Allah ba yi. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine shugaban munafikan duk duniya. Shi kuma ba haka ya fara munafurtan manzon Allah ba. Akwai wani dalilin sa. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Sa'ad, yake cewa, ya ce wata rana ce manzon Allah, ay fi anhu ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, ka kame kada ka taba Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wasfa, ya manzon Allah, kawar da kai daga dukkan abin da zai dinga faɗa maka mugaye, abubuwa marasa kyau da zaka dinga jin ya faɗa, duk ya manzon Allah kawar da kanka. Fa wallahi laqad ataka Allahu alladhi ataka, Allah da sarki ya riga ya baka annabta, da ka ba wanda isa ya kwaci. Walaqad istalaha ahla hadhihi albahira, ai abin da ya faru shine ya manzo Allah, kai baka sani ba, mutanen garin Madina da kewaye gaba ɗaya sun gama meeting, an gama yanke shawara cewa ya asibuhu bil isaba, za su daura masa rawani na sarauta, shi zama sarkin Madina da kewaye. Falamma raddallahu zalika bil haqq, ran da za a yi bikin ana cikin za a naɗa shi, kawai sai ka shigo garin Madina, tsala albadru alaina, kawai sai ga manzo Allah ya shigo gaba ɗaya, sai aka watsi aka bashi shi kadai, babu wanda za su naɗa masa kambin. Da haka wanne yasa ya manzo Allah baya son ka, baya ƙaunar ka. Shi kuma ka ga da yasa baya son manzon Allah kenan, akan mulki, akan abin duniya, akan sarauta. Shi yasa sarauta kake gana akan ta ake halaka. Wani idan zai samu kujerar mulki zai yanka jariri, wani zai sha jinin mutum, wani zai binne jaki da rai, wani zai yi kaza, wani za a mai rubutu da jinin al'adan mace a wanke masa, a masa girki da shi ko a mai soɓo ya sha don ya samu mulki. Ai mulki bala'i ne. Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya ce na daga cikin ha'incin da suke Allah da manzo kuma shine suna da riya. Su munafikai ba na daga cikin ha'intar Allah da manzo da suke shine akwai riya a ciki. Duk munafikin da ya rayu da manzo Allah zaka san yana da riya. Wannan ma suna ha'intar Allah da manzo. Kamar misali idan muka duba suratul Nisa aya ta 142, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum.
المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
Wushi.
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Na daga cikin ha'intar Allah da manzo da suka yi shine akwai riya, aikin su akwai riya, yin ibada ba dan Allah ba. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah, munafikai suna ha'intar Allah, suna yaudaran Allah. Wa huwa khadi'uhum, alhali Ubangiji yana maida musu martanin ha'incin da suke masa. Suna yi, Allah yana maida musu martani.
Yaya yaudara take? Allah ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala. Idan suka tashi za su zo sallah, sai su tashi suna masu mutuwar jiki. Azahar da la'asar zaka samu sun fi kowa zuwa masallaci, amma magariba da isha da asuba da ake adu ba sa zuwa masallaci. A to waye zai gansu? Dama suna idan a gansu, to yanzu ba mai ganin su ba, to ba za su zo ba. Yura'una nasa, azahar da la'asar suna nuna mutane su masu ibada ne, wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai dan kadan. Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir, juzi na farko, shafi na 72, ya ce abin da ake nufi da ha'intar Allah a nan shine Ubangiji ya rama abin da suka masa. Allah ya rama saboda sun bayyana musulunci, sun ɓoye kafirci. Allah madaukin sarki sai ya ƙyale su. Shi ma Allah sai ya ce duk abin da ake wa musulmai, ake wa muminai, a musu. Za ku ji maganar. Wato ba sun ɓoye kafirci ba, sun bayyana musulunci ba. Ai Allah ya san munafukai ne ai. Allah ya san ha'inci suka yi ba. Allah sarki sai ya rama, sai ya ce annabi duk abin da ake wa musulmi ake wa muminai, su ma a musu kawai. Idan aka nemo ganima a ba su, aka yi kaza a yi da su, kome a yi da su, duk wani hukunce hukuncen musulunci gaba ɗaya ana yi da su. Kaga yanzu wannan ai za su yi tsammani kaman su da muminai ɗaya ne ba? Kun kula? Za su ga kaman su da muminai ɗaya ne ba? To shikenan, akwai ran da Allah zai rama. Ran da Allah zai rama, yadda suka ɓoye musulunci a nan, suka ɓoye kafirci a nan, suka bayyana musulunci, Allah ya ƙyale su tare da mu'min ana ta abu ɗaya, za su mana akwai ina ma haka ne ko? To Allah zai rama. Misali, mu je cikin Suratul Hadid, aya 13 zuwa 15.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Ushi.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
To a kiyama fa, fal yawma la yu'khadhu.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين آمنوا.
Wala min alladhina kafaru.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا.
Ma'awakumun nar.
مأواكم النار هي مولاكم.
Wa bi'sal masir.
وبئس المصير.
A haka ma fa yana azumi fa. Da baya azumi ba? Bari in fassara to. Kaga da yake sun yaudar Allah a nan, to shi ma Allah zai rama. Allah sai ya ƙyale su, idan aka zo komai ana yi da su, sai su yi tsammanin da su da mu'mini a duniya lahira da haka ne ba? To Allah zai rama. Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah wa huwa, a duniya sun yaudari Allah. Allah ce ni ma a lahira zan mai da martanin yaudar da suka mun. Allah ce ranan da muminai maza da muminai mata za su ce wa masu imani unzuruna, ku saurare mu mana, akan siraɗi ne wannan fa za a tsallake wuta, naqtabis min nurikum, mu dan dosa na hasken ku. Ƙila sai a ce musu irji'u wara'akum, ku koma gidan duniya, faltamisu nura, ku nemo hasken a can. Ana kan wannan maganan faduriba bainahum bisurin, kawai sai Allah ya sa a kawo wata katanga, wani garu kawai a gifta garu tsakaninsu. Lahu babun, yana da ƙofa, batinuhu fihi rahma, inda sahabban manzo Allah mu'mini suke yana da sanyin aljanna da rahama, wa zahiruhu min qibali azab, inda munafikai suke ta baya kuma azaba ne. Kaga sai an bari sun taho tare su da mu'mine kaman za su shiga aljanna tare, Allah kawai sai ya raba, kawai sai su ga wani duhu ya zo ya mamaye inda suke, sai su ga sahabbai da haske, sai su ce ku tsaya mu dosana, sai Allah ya ce a koma duniya, a can ake dosana, ba kun ha'inci Allah a duniya ba, yanzu Allah ya ce ni ma zan rama, kuma min yadda ya Allah karama, dan sun wa manzon Allah, Allah a rama masa.
Ko ku yadda ku? A'a, ba sun hayyaci manzo Allah da mu'mine ba? A rajun Allah a rama. Allah eh fa Allah zai ce yunadunahum, zaka ji munafikai suna cewa alam nakum ma'akum, a duniya ba da ku muke sallah ba, muke azumi ba, muke zakka ba? Qalu bala, sabai ce a ƙwarai, walakinnakum fatantum anfusakum, sai da kun fitini kawunan ku ai, wa tarabbastum, kun tsaya jira watan wata rana za ku musulunta, wartabtum, kuna ta shakka akan abin, muna so mu gane tukunna, wai shi annabtan manzon Allah nan wai tukunna gaskiya ne, wai tukunna ba gaskiya ba ne. We are cross checking, we are looking onto it, we are doing cross examination. Allah, kuna examination har kuka mutu ba ku gama examination ba. Wa gharratkumul amani, burace burace suka yaudare ku, hatta ja amrullah, har al'amarin Allah ya zo ya same ku, wa gharrakum billahi al-gharur, me rudi duniya ta rude ku. Fal yawm, Allah ya ce amma a yau, la yu'khadhu minkum fidya, wallahi ba za a karfan sa a hannunku ba. Idan za ku ba da duniya gaba ɗaya ba za mu karfan sa ba. Wala min alladhina kafaru, Allah ce kai arna ma, arna kaga da yanzu kenan da su da arna duka Allah ya haɗa su. Har arna ma Allah ya ce ba za mu karɓa hannunsu ba, da ku da su kenan duk ɗaya ne. Ma'awakumun nar, da ku da arna Allah ya ce wa kuma ku wuta, hiya maulakum, ita ce majibincin lamarinku, wa bi'sal masir, tir da makomar ce wutar jahannama. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyashe mu. Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar Wajiz yake cewa nan da Allah ya ce wa ma yash'uruna, kaga Allah ya ce suna yaudaran Allah, suna yaudaran mu'minai, amma ba su sani ba kan suke yaudaran Allah. Ya ce ba su sani ba ne, sai yake cewa saboda ba su sani ba, Ubangiji idan ya ga dama zai tona asirinsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani cewan da suka yi amanna, sun imani, an gane, sun imani, to Allah in ya ga dama zai tona asirinsu yana manzon Allah cewa ba su imani ba, ƙarya suke yi. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, juzi na fari safi na 76, yake cewa su munafukan nan sun ɓoye kafirci, sun bayyana musulunci. Wai su a tunaninsu shine wannan abin da suke zuwa su yaudari muminai su musu rantsuwa a duniya, dan akwai munafukan da aka zarge su a garin Madina. Eh, akwai wanda sahabbai suka zarge shi cewa munafiki ne, ce kai wani muna gana fa kai innan munafiki ne, sai ce wallahi tallahi na rantsi da Allah ni ba munafiki ba ne, ni mumini ne. To mutum ya zo kuna sallah da shi ya ce maka wallahi tallahi billahi, ba dole ka yadda ba? To shikenan, sai suke tunanin wai yadda suka wa musulmai irin wannan yaudarar, suka musu rantsuwa, suka musu wannan yaudarar ta sha a duniya, sai suka yi tsammani a lahira ma haka za su wa Allah wannan rantsuwar sai sha. Sai Allah ya ce wayyo, suna yaudaran Allah, suna tsammanin a lahira ma su yaudar Allah, ba su san lahira ba haka take ba. Misali, mu je suratul Mujadala aya 18, yawma yab'athuhumullahu jami'an.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
wa yahsabuna Kaga a irin rantsuwar da suke musulmai a duniya, sai Allah ya ce wai za su je lahira ma su su wa Allah. Shi yasa Allah ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an, ranar kiyama Allah zai tada munafukai gaba ɗaya, fayahlifuna lahu, sai su Allah rantsu. Allah zai ce ku fa munafukai ne, su ce wallahi Allah mun rantse da kai, Allah mu ba munafukai ba ne. A kama ya halifuna lakum, Allah ya ce irin yadda suke muku rantsuwa duniya, ni ma haka za su ne. Wa yahsabuna annahum ala shay, za su tsammanin suna kan wani abin kirki da za su samu tsira gaban Allah. Ala, sai Allah ya ce ku saurara, nan ba duniya ba ne, innahum humul kazibuna, Allah ya ce maƙaryata ne. Ai idan sun muku ƙarya a duniya ba ku gane ba, ni akwai wanda isi mun ƙarya ne ban gane ba? Babu. Ai a nan Allah maɗaukin sarki yana bayani akan mu ya hankali da munafukai ne, saboda duk mutumin da zai ɓoye munafurci, zai ɓoye kafirci a zuciyarsa ya bayyana musulunci, haɗarin sa yana da yawa, yana da yawa. Shi yasa ma har Larabawa suke cewa wa minal mahzuri, na daga cikin abin da ake cewa ka yi hankali da shi shine ka tsammaci mutumin fajiri alkhairi, mutum fajiri, an yazunnu bi ahli fujuri alkhair, a tsammaci mutum fajiri da abin alkhairi. To idan fajiri ya zo yana maka alkhairi, to kai hankali shi tanka zai yi.
A barawo ne, an sani tantagayen barawo ne a anguwa. Sai ya zo ya ce maka, a wane zaka je anguwa? Ya ce zan je nan kwane siyo sabulun wanka in dawo. Sai ce a bar gidanka a buɗe, zan ma gadi. Ai ka san ni na iya kula da gidaje. Yanzu ka ga kamar yana so yi ma alkhairi ko? To amma idan ka tafi me zai yi? Sharri zai yi ai. To shi yasa la Balarabe yake cewa wa in an yazunna bi ahli al-fujuri, ayi zaton alkhairi daga mutane fajirai. Da haka duk lokacin da munafiki ya zo ya raɓi musulmi, to cutar da shi zai yi. To yanzu a nan Ubangiji na gaya mu yi hankali ne fa, mu yi hankali. Imam Al-Qasimi mai tafsirin Mahasin Ta'wil, juzi na farko, shafi na 276, yake cewa wa ma yakda'una illa anfusahum ma yash'urun, ba wanda suke yaudara face kawunan su, ba sani ba ne. Yace ai suna halakar da kawunan su ne, suna jefa kansu ne a cikin asara, suna kai kansu zuwa ga azabar Allah, suna kai kansu zuwa ga duhuwa na ranar kiyama, suna jefa kansu cikin kafirci, suna jefa kansu cikin shakawa da nesantuwa da Allah. Da haka da sun san irin wannan abin da suka lafto kansu, ai da bai kamata a ce sun yi ba. Sannan wani abin da zai baka mamaki, suna yaudaran Allah ko? Allah yana maida musu martanin yaudarar da suke ba, amma na Allah ya fi nasu muni. A ya dama za ka yi faɗa da Allah ka ce za ka yi nasara ta ina? Idan kawa Allah, in Allah ya tashi ramawa, na Allah ya fi naka muni. Misali a cikin Surat Ali Imran aya ta 54, wa makaru.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa makaru, sun shiryo makirci ma muminai, sun shiryo makirci ma sahabbai, sun shiryo makirci ma manzon Allah. Wa makarallah, a lokacin, daidai lokacin, Ubangiji yana maida musu martanin makircin su. Wallahu khairul makirin, Allah sarki shine mafi alkhairin masu maida makirci. Idan kai wa Allah madaukin sarki, in misali zaka wa Allah faɗa misali da naushi ɗaya, Allah da naushi biliyan zai maka. Ai an hanyar Allah ta fi ƙofar hanyar cali. Ai ƙofar da Allah zai kama ka ta fi ƙofar cali. Mun san cali ba? Mangala, abin da ake ɗaura kan jakin nan mai huji huji. Idan Allah ya so kama ka, wallahi sai Allah haɗa ka da corona. Ita kare ta ishe ka. Ko Allah haɗa ka da kankare, ko ka zama gashi kana da kankare a nan, kayi kalulu a nan, kana da maruru a nan, ya za ka yi da hannun nan? Wannan Ubangiji kaɗan ya so ya kama ka fa kenan. Idan Ubangiji ya so ya kama ka, wallahi sai Allah hana ka bacci. Ka kwanta ka kasa bacci, kar ya ishe ka masifa. Idan Allah ya so sai ya maka ta namaruzu, sauro ya shigan ma kunne sai an kulle kuda, ko sauro ya shigan ma kunne sai an fille kanka. Idan Allah madaukin sarki ya so ka da bala'i, sai Allah ya ɗaura ma cuta kasa gane ta. Shi yasa idan ka tsokani Allah, in ka ga Allah yana ƙyale ka, dan uwa, kana laifi, kai sauri ka daina. Dan ran da Ubangiji ya so kama ka, wallahi abin babu kyau. Shi yasa Allah ya ce mu yi hankali da munafukai duk inda muke, ƴan uwa, mu yi hankali da su. Kar ka yadda ka sake munafiki jiki, ko munafiki na kafirci ko munafiki na mu'amala haka, ka dinga taka tsantsan da shi. Suratul Ahzab aya ta 60, la in lam yantahi al munafiquna.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين.
La ilaha illallah.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Ya sunna take?
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Jayyid.
ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah ya ce la in lam yantahi al munafiqun, idan munafikai ba su daina munafurci ma mu'minai ba, wallazina fi qulubihim marad, da wanda cikin zuciyarsa akwai cuta ta munafunci, in ba su daina ba, wal murjifu, da masu tsegumi musulmai ba su daina ba, fil Madina, cikin garin Madina, lanughriyannaka bihim, Allah ya ce za mu ɗaukaka ka akan su, za mu sa ka kore su, ka fitar da su a garin, kamar abin da ya faru da Banu Quraiza, mazala ya fitar da su zuwa Khaibara. Je mu yi maganar nan a nan. Thumma la yujawirunaka illa qalila. Allah fiha, Allah ya ce sannan ba za su sake maƙwabtaka da kai a cikin garin da sai dan kadan, sai dan lokaci kadan. Da haka daga nan an ba su lokaci su tuba, in sun ki za a fitar da su. Allah ya ce mal'unin, ai dama duk munafiki tsinanne ne.
Aina ma tuqifu, duk inda kuka haddasu, Allah ya ce ukhizu, ku kama su, wa qutilu taqtila, Allah ya ce annabi kashe su gaba ɗaya. Saboda munafikai ne, sun munafurci Allah, sun munafurci manzon Allah, sun hana annabi sakat. Suratu Muhammad aya ta 20 zuwa 30. Am hasibal ladina fi qulubihim maradun allan yukhrij Allahu adghanahum.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم.
Walau nasha'u la arainakahum.
ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول.
Wallahu ya'lamu a'malakum.
والله يعلم أعمالكم.
Ushi Allah ya ce am hasibal ladina fi qulubihim marad, wai ko dai wa'annan munafikan wadda cikin zuciyarsu akwai cuta ta munafurci, ko dai suna tsammanin Allah yukhrijallahu adghanahum, Allah ba zai fitar da kulle kullen da suke a manzon Allah, wai suna ga Allah ba zai fitar manzon Allah ya sani ba ne? Si shina ga Allah bai ise nuna wa sahabbai su gani ba ne? Idan Allah ya so ai zai bayyana, Allah zai nuna. Walau na sha'u, Allah ya ce idan da mun ga dama, la arainakahum, wallahi da mun nuna maka su gaba ɗaya, ce wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane dan wane munafiki ne, wane dan wane munafiki, Allah ya ce duk za mu nuna maka su. Amma fala araftahum bisimahum, ko da ba mu gaya maka sunayensu ba, Allah ya ce zaka gane su da alamomin su. Wala ta'rifannahum fil ahlil qawl, Allah ya ce kuma zaka iya gane su idan suna magana bakin su yana tuntuban harshe. Wallahu ya'lamu a'malakum. Ku sani ya ku munafikai, Allah yake gaya munafikai ta bakin manzon Allah, Allah ya san gaba ɗaya aikin da kuke na rusa addinin Allah, na cutar da Allah, na cutar da manzon Allah. Wallahi Allah ya sani, Allah ya ƙyale ku ne kawai. Idan Ubangiji ta shi kama ku, inna akhadhahu alimun shadid, kamun Allah na da tsananin gaske. Idan Allah ya kama ka bai ka saka kwaci ba, ba wanda ya sai kwaci kamun Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.